Bayan labaran duniya, za mu kawo muku rahoto a game da cece kucen da kalaman sabon ministan Abuja ya haifar jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama aiki. Za kuma a ji mahangar masharanta a game da makomar rikicin siyasar Nijar bayan da wani haɗarin jirgin sama ya auku wanda ya haku a arewacin Rasha ya yi, aka kuma ayyana shugaban ƙungiyar mayaƙan Wagner daga cikin jerin sunayen waɗanda suke cikin jirgin. Bayan nan za mu kawo muku wani rahoto na musamman a game da wata ziyarar aikin da Sufeto Janar ɗin 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya kai jihar Osun da alkawarin da ya wa al'ummar jihar. Yau Laraba za mu kawo muku labaran wasanni daga Ghana. To amma da farko za mu fara da kawo muku labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Wani jirgin sama na kasuwanci da ke kan hanyarsa daga Moscow zuwa St. Petersburg ya yi hatsari a ranar Laraba, inda ya kashe mutane 10 da ke cikinsa, in ji jami'an agajin gaggawa na ƙasar Rasha. Shugaban sojojin haya Yevgeny Prigozhin na cikin jerin fasinjojin a cewar jami'ai, amma ba a kai ga bayyana ko yana cikin jirgin ba. Kafofin yaɗa labarai da ba a tabbatar da su ba sun ce jirgin na Prigozhin ne, wanda ya kafa kamfanin soji mai zaman kansa na Wagner. Mai kula da harkokin sufurin jiragen sama na Rasha, Rosaviatsia, ta ce sunan Prigozhin na cikin jerin sunayen fasinjojin, sai dai ba a bayyana ko ya hau jirgin ba. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Rasha TASS ya ambato jami'an gaggawa na cewa jirgin ya ɗauki matukan jirgi uku da fasinjoji bakwai. Hukumomin ƙasar sun ce suna gudanar da bincike kan hatsarin, wanda ya afku a yankin Tver mai nisan kilomita sama da 100 daga arewacin birnin Moscow. Prigozhin, wanda rundunar sojansa mai zaman kanta Wagner ta yi yaƙi tare da sojojin Rasha a Ukraine, sun yi yunkurin kai wani hari kan shugabancin sojojin Rasha a ƙarshen watan Yuni. Fadar Kremlin ta ce za a kai shi gudun hijira zuwa Belarus, ko mayakansa za su yi ritaya ko su bi shi can, ko kuma su shiga rundunar sojan Rasha. Kimanin 'yan Afirka 7,000 ne da suka gaza yin ƙaura zuwa Turai suka makale a jamhuriyar Nijar tun bayan juyin mulkin watannin da ya gabata, inda jami'an tsaron shugaban ƙasar suka hambar da zababben shugaban da ke yammacin Afirka bisa tafarkin demokaradiyya. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta rufe sararin samaniyar ƙasar, sannan kuma ƙasashen yankin su ma sun rufe iyakokin ƙasar a wani ɓangare na takunkumin tattalin arziki. Lamarin da yasa yake da wuyar fita ga mutane. Nijar dai wata muhimmiyar hanya ce ta hijira ga 'yan Afirka da ke ƙoƙarin isa ƙasar Libya a matsayin hanya ta tsallaka tekun Mediterranean zuwa Turai. Ƙasar India ta yi nasarar aika jirgin ta yankin kudancin duniyar wata a yammacin yau Laraba, wanda ya kafa tarihi yayin da ta zama ƙasa ta farko ta taɓa wani sashe na duniyar wata da ba a taɓa ba. Duk da cewa Amurka da Rasha da China sun sauka a kusa da duniyar wata, har ya zuwa yanzu babu wata ƙasa ta taɓa aika jirgin ta yankin kudancin duniyar watan saboda yanayin yankin. Masana kimiyya sun tafa tare da fashewa da murna a cikin cibiyar bayar da umarni na hukumar binciken sararin samaniya ta India, ISRO, bayan da jirgin da ba shi da matuki mai suna Vikram ya sauka lafiya. Wannan wani muhimmin lokaci ne ga hukumar kula da sararin samaniya ta India, wadda aikin ta ya isa ga iyakar kudu shekaru 4 da suka wuce, ya ƙare da takaici lokacin da jirgin ya faɗi. India ta ba da rahoton nasarar aikinta na Chandrayaan 3 bayan da jirgin Luna 25 na Rasha, wanda shi ma yake kan iyakar kudu, ya yi hatsari ranar Asabar. Labaran duniya zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata kotu a Kenya ta baiwa kamfanin da ya mallaki Facebook Meta da masu gudanar da ayyuka da suka shigar da kara a kotu kan korarsu ba bisa ka'ida ba wa'adin kwanaki 21 don warware takaddamar da ke tsakaninsu ba tare da kotu ba, kamar yadda umarnin kotun ya nuna a ranar Laraba. Masu gudanar da ayyukan Facebook 184 suna karan Meta da wasu 'yan kwangila biyu bayan sun ce sun rasa ayyukansu daga kamfanin Sama saboda sun shirya ƙungiya. Masu shigar da kara sun ce an sanya su cikin jerin sunayen da ba za su taɓa samun irin aikinsu a kamfanin ba bayan da Facebook ya sauya 'yan kwangila. Bangarorin biyu za su bi hanyar sasanta wannan koke ba tare da kotu ba, in ji umarnin kotun ɗa'ar ma'aikata wanda lauyoyi masu shigar da ƙara da Meta da Sama suka sanya wa hannu. Daga ƙarshe, Iran ta yanke wasu maza bakwai da wata mata hukuncin zaman gidan yari bayan da samunsu da laifin taimaka wasu maza biyu da aka yanke hukuncin kisa a baya.
Bayan da suka kashe wani jami'in tsaro a zanga-zangar da aka yi a faɗin ƙasa a shekarar ta gabata bayan mutuwar Mahsa Amini a hannun 'yan sanda. Kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar suka rawaito yau Laraba. Hukuncin na zuwa ne a daidai lokacin da aka cika shekara guda da rasuwar Amini a ranar 16 ga watan Satumba, yayin da hukumomi suka tara masu fafatuka da sauransu a wani yunkuri na murƙushe duk wata adawa da ke gabansu. Daga cikin waɗanda aka yanke hukuncin har da wani likita da aka yanke masa hukuncin shekaru 15. A yayin zanga-zangar, likitoci da suka yi jinyar waɗanda suka halarci zanga-zangar sun fuskanci tsangwama tare da kame.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Bayan da ya kama aiki, babban ministan, wato babban ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana sabbin tsare-tsaren da zai yi aiki da su, wanda zai buƙaci ya yi aiki da wato ainihin taswirar tsare-tsaren birnin Abuja, ciki hadda kuma wanda kuma zai baiwa makiyaya, wanda wato wanda zai hana makiyaya kiwon shanu a ƙwaryar birnin Abuja, wanda al'amarin da bai yi wa makiyaya daɗi ba. Ga rahoton da Rukayya Basha ta haɗa mana daga Abuja.
Sa'o'i kaɗan bayan rantsar da ministoci da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi a Abuja, inda kowane minista zai fara aiki a hukumance. Sabon ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya fitar da sanarwar cewa za su hana shawagi da kiwon shanu a ƙwaryar birnin tarayya Abuja. Tsohon gwamnan na jihar Rivers ya bayyana cewa za a ƙyale shanu su yi kiwo a bayan gari, amma ba za a bar su su yi kiwo a wuraren da aka shuka ciyayi domin ƙawata birni da ke cikin gari ba. Ya kuma ce za su zauna su tattauna da makiyaya domin cimma matsaya akan wannan batu. A hirarsu da Muryan Amurka, ƙungiyoyin Fulani sun bayyana ra'ayoyinsu masu karo da juna dangane da lamarin, yayin da mazauna birnin tarayya suka yi na'am da matakin. A bayaninsa, Honorable Khalil Muhammad Bello, shugaban makiyaya ta Kulan Allah ta ƙasa, ya bayyana cewa wannan sanarwa ta ministan ba ta yi musu daɗi ba, bisa ga cewar shi duk wanda ya zo Abuja a nan ya same su.
A wannan sanarwa da muka ji cewa za a dakatar da kiwo a cikin ƙwaryar birnin Abuja, a gaskiya ya tayar mana da hankali, ya kawo mana gigi cewa da ɗimaucewa. Ba fa su ne Abujan ne ta zo ta same su fa makiyayan nan, ba wai su ne suka je suka samu Abuja ba. To mu a ganin mutum da yake dabbobin nan dabbobi ne da aka same su a gurin, kuma mutanen mutane ne masu biyayya, kuma dabbobin nan yana da wahala ƙuryar Abujan nan kaga an kaɗe dabba. A gaskiya wannan minista, wannan doka da ya kawo, muna so a sake duba ta. Don haka a ganin mu matakai ya kamata a ɗauka wadda za al'amura za su tafi daidai ba tare da dabbobin suna kawo matsala ba. Ko mu ƙungiyar Kulan Allah muna da shawarwari masu kyau in an neme mu da za mu bayar da komai zai tafi ba tare da illa ba.
Sai dai a ɗayan ɓangaren, shugaban Miyetti Allah ta ƙasa Usman Baba Ngelzarma ya ce ai wannan sanarwa ta sabon ministan Abuja na hana kiwo ba sabon doka ba ne.
To amma dama yarjejeniya tana nan farfajiyar Central Abuja area. Daman ita wannan ƙungiya tamu ta zauna da hukumar raya Abuja, an tattauna, an yi yarjejeniya wa'annan guraren ba a son a ga Fulani makiyaya a gurin. Dukkan Bafulatanin da aka kama a wannan gurin, daman suna sane, mun zauna da shugabannin su na ƙasa, an gaya musu, an sanar da su, sun sani. Don haka ba sabon abu ba ne.
Wani mataki za ku ɗauka kan hakan dai, duk da dai ka ce ba sabon abu ne ba?
Eh to, mataki ya bai wuce kajiya kamar faɗakarwa ba. Dole ne za mu kira wayannan shugabanninmu na ƙasa-ƙasa na ƙananan hukumomi guda shida da mawakilai da suke mazaɓu na kansuloli na Fulani. Dole mu zauna da su mu gaya musu ga fa sabon shugabanci ya zo a FCT, kuma ga abin da sabon minista ya ce. Akwai yarjejeniya kuma daman da aka yi da su, saboda haka ya kamata a jaddada biyayya ga wannan yarjejeniyar don a tabbatar cewa Fulani makiyaya ba su shigo cikin farfajiyar Central Abuja area a kama su da shanu su suna kiwo ba.
Shin ko yaya mazauna Abuja da kuma makiyaya suka ji da wannan sanarwa da ministan Abuja ya zo da shi?
Gaskiya wannan labari ya zo mana da firgici sosai. Gaskiya ni a matsayina na makiyayi ban ji daɗin shi ba.
Ni ina ba da goyon bayan haka, ina ganin kuma abu ne wanda ya kamata a yi tun can baya, saboda birnin tarayya ba a tsara shi don A dinga ganin makiyaya suna yawo ba.
Fito da irin wannan kudiri ba sabon abu ba ne a Najeriya, musamman ma ga sabbin masu madafun iko da kuma kikikaka da ake samu a tsakanin shugabannin kungiyoyi. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda makiyaya za su fuskanci sabuwar doka ta ministan Abuja. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
Ta gaida Rukayya Basha. Kamar yadda aka ji a cikin labaran duniya, an ayyana sunan shugaban ƙungiyar Wagner Yevgeny Prigozhin cikin mutanen da suke jirgin da ya haɗari a arewacin Rasha wanda ya sanadiyar mutuwar duk mutane 10 da ke cikin jirgin. Dalilin da ya sa na tattauna da wani mazaunin Amurka kuma mai sharhi akan al'amuran siyasa, Alhaji Garba Suleiman Karkarako, wanda na tambaye shi, wato na tambaye shi ko in ya tabbata hakan, wani irin tasiri zai wato mutuwar shugaban Wagner zai haifar ga dambarwar siyasar da ta kunno kai a Nijar, sai ya ce.
To, a hakikanin gaskiya, idan wannan ya tabbata yana cikin sunaye wanda aka gani a manifest ɗin shi wannan jirgi da ya yi haɗari, to zai zama na akwai cima baya ga wannan juyin mulki da aka yi a Nijar. Domin wannan ƙungiya, wato ƙungiyar Wagner, suna da hannu dumu-dumu a cikin wannan al'amari da yake faruwa a ƙasan can Congo wanda ya faru da kuma nan na Nijar. Saboda haka koma baya ne a gare su, su madugun waɗannan juyin mulki.
Idan har hakan ya tabbata, me kake gani su sojojin juyin mulkin Nijar, wani mataki kake gani za su ɗauka domin cike wannan gurbi da rashin shugaban Wagner ya haifar?
To, a gaskiya an ce iya ruwa da kai, abin da zai fi ma'ana ko ala a gare su kuma inda za su dogara kawai sai dai wannan tallafi da taimako na wajen fannin ƙarfin soja. To, wannan shi kaɗai yanzu ya rage wato option a hannunsu. In kuma sulhun aka ɗauka wanda zai fi ma'ana, to duk dai ya rage nasu, iya ruwa fidda kai.
Da kai. To banda Afirka ko kuma Nijar da Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, sunan ƙungiyar Wagner suna ne da ake daɗe ana jinta a rikice-rikice a
Ko ina da rikinsu, ko ina da ruwansu.
da ruwansu. Wani irin tasiri kake gani a rashin shugaban zai haifar har idan ya tabbata?
Ai ba wani abin da zai faru. Domin na farko dai su kansu Rasha za su yi murnan wannan, za su zuba ruwa a ƙasa su sha. In dai har ya kasance cikin wannan list sunayen wanda suka rasa rayukansu a wannan haɗari yana cikinsu, to za su yi murna saboda dan yakan musu wani tirjiya a duk inda ake da wani rikici wanda yake Rasha ɗin suna da hannu a ciki. Kuma wannan ƙungiya kamar ba za a fito fili a nuna cewa Rasha na da hannu a cikin wannan ƙungiya ta Wagner ba, amma suna da shi, wanda yake abu ne na kamar a asirce. To, irin wannan tirjiya da yake musu, da in an nuna ga dabarun yaƙi wanda ake so a yi a bi ko kuma ga yadda ake so a yi, shi ba zai yi ba. Wanda yake har ma a waɗansu watanni da suka wuce ya yi ƙoƙarin ya kutsa cikin Rasha ɗin ma ya yi wani barazana ko na juyin mulki ne ko na ƙwace waɗansu wurare daga madafan mulki na Putin.
Watan Yuni.
To har ya zamana ya ɓace, aka neme shi ma aka rasa, ba a san yadda yake ba. Ana zargin ma Putin a lokacin ko ya halaka shi ne, ba a sani ba.
A yanzu wani irin tasiri rashin shi zai yi a yaƙin Rasha da Ukraine, na ɗaya kenan.
Haka.
Na biyu kuma, a wancan lokacin watan Yuni ne aka yi wannan yayi wannan tawayen.
Domin haka.
Akwai lokacin da aka ce ba ɗan ɗau wani lokaci ba a san inda yake ba, ake ta zargin shi shugaban Rasha da hannu a ɓacewarsa a wannan lokacin, wanda daga bisani ya bayyana.
Haka. To yanzu ma ko da ta Allah ne ta kasance cewa wannan haɗarin kawai wato wani issue ne wanda yake technically na jirgin saman, na'urori suka faru da sauransu, waɗansu ba za su yarda da ma haka ba, ko a ce wani yanayin sararin samaniya da sauransu.
Bayan da za a yi ma shi shugaban Rasha Putin ya fita zargin cewa ba shi suka shirya aka kaɓo wannan jirgi ba domin a halaka wannan madugu na Wagner.
To Alhaji Garba Suleiman Karako kenan, mai sharhi akan siyasa mazaunin Amurka. Kuma masu sauraro, kafin mu ci gaba, ga shirinmu na gaba.
Babban Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya, Mr. Kayode Adeolu Egbetokun, ya bayyana aniyarsa na samar da tsaro a tsakanin jama'ar Najeriya, musamman a tsakanin manoma da makiyaya. Babban baturen 'yan sandan na Najeriya yana jawabi ne a hedkwatar 'yan sanda da ke unguwar Eleyele Ibadan a lokacin da ya kai ziyara a jiya Talata. Daga nan sai babban baturen 'yan sandan Najeriya ya yi gargaɗin cewa akwai ɗimbin ƙarairayi a sashen yaɗa zumunta na yanar gizo, don haka jama'a su kiyaye. Duk mai son cikakken bayani ga kowane lamari na tsaro to ya tuntuɓi jami'an 'yan sanda.
Are going on in the social media that are not true. A lot of falsehood are being propagated on the social media. If you need clarification, the commissioner of police is here. The police PRO is here. Other senior police officers that you can reach, please reach out to them. They will take it up and ensure that justice is done.
IGP Kayode Egbetokun ya ce akwai karece-karece masu yawa a sashen yada zumunta na yanar gizo, don haka duk mai son a fayyace masa gaskiya ya tuntuɓi kwamishinan 'yan sanda na jiha ko ya tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sanda na jiha ko kuma ya tuntuɓi duk jami'an 'yan sanda da ke kusa. Za su tabbatar da cewa an yi masa adalci ga kowane lamari. Sashen yada zumunta na yanar gizo yana yada bayanan da ba na gaskiya ba ne da ke sa a tada hankalin jama'a, don haka a yi kaffa-kaffa da wannan sashen. Shugaban 'yan sandan na Najeriya ya ci gaba da cewa.
We have a new police administration in place, and our vision is to emplace a professionally competent, service-driven, rule of law compliant, and people-friendly police force. We want to achieve a police force that will be able to respond appropriately and adequately to the dynamics of crimes and criminalities in our society.
Muna da sababbin hukumar 'yan sanda a halin yanzu, kuma niyyar mu mu samar da ƙwararrun jami'an 'yan sanda masu bin doka da oda, masu ƙwazo, masu haba-haba da jama'a. Muna son mu samar da rundunar 'yan sanda da za ta iya kai ɗaukin gaggawa ga kowane irin laifi a cikin lokaci da ke faruwa a cikin al'ummarmu don kawar da laifi da masu aikata laifuffuka a cikin al'ummomin.
The overall intention is to reduce crime in our society and make sure that all the citizens of this state go to their homes after the hard day's work. They should be able to sleep with their two eyes closed.
Mr. Kayode Egbetokun ya ce niyyar su shine su rage aikata laifuffuka a cikin al'umma, a tabbatar da cewa dukkan jama'ar da ke wannan jiha ta Oyo sun koma gidajensu lamun lafiya bayan sun kammala ayyukansu na yau da kullum. Kwanta lafiya a gidajensu.
The police cannot do it all alone. The police need your cooperation. So we are reviewing our strategies regularly to ensure that we're able to deliver on our mandate to police this country.
Sai dai ya ce 'yan sanda kaɗai ba za su iya ba, suna son haɗin kai da goyon baya daga jama'a, don haka suna nazarin shirye-shiryensu kullum don tabbatar da sun yi ayyukansu kamar yadda doka ta tanada. Wasu shugabannin jama'a da na halarci taron sun nuna jin daɗinsu a game da taron.
Sunana Alhaji Yakubu Bello, Arɗon arɗoɗi na jihar Oyo. A taron wannan wallahi ya yi daɗi. Taron kuma ya yi mahimmanci akan ɓangaren zuwan da ya zo, wato ya yi bayani na ƙwarai akan haɗin kan mutane a zauna lafiya a jihar Oyo.
Babban sufeton 'yan sanda ya ce zai yi ƙoƙari ya kawo zaman lafiya tsakanin makiyaya da manoma. Me za ka ce a game da wannan kalami?
To wannan dama maganan da ya zo ya faɗi wato haka take. Saboda in ka samu mutane suna zaune da sarakunan gari da shugabannin Fulani da na arewa gaba ɗan haɗa kawuna, to zaman lafiya wannan ya tabbata. Saboda maganan da ya yi bayani akan haka bayanin yake.
Kwana-kwanan nan aka kashe makiyaya wajen 10. Kana ganin cewa wannan kalami nasa zai kawo ƙarshen irin wannan kashe-kashe?
In to dama irin wannan bayanin ana zama ana ma mutane bayani zai kawo zaman lafiya. Wannan mutanen da suka zo suka kashe wannan mutane sun zama da masu yan ta'adda ne.
Ba haka ba, gwamnati kuma ta san da su. To saboda haka gwamnati ta tsaya ta ɗauki mataki a kansu. In ta ɗauki mataki a kansu, wallahi za a samu zaman lafiya.
Ka gamsu da bayanin da shi Sufeto Janar na 'yan sanda ya yi?
Eh, wannan bayanin da ya wato daidai ya faɗi. Kuma insha Allah wato za a ɗauki mataki a kai.
Eh, ka gamsu.
Na gamsu da maganar da ya faɗi.
Ciya Masale.
To, ya ka ji game da wannan taro na baturen 'yan sandan Najeriya?
To, taron na wallahi ya gamshe mu, mun ji daɗin maganan da shi aiki da ya yi. To muna da Allah muna so a taimaka mamu zaman lafiya, kashe-kashen ɗin ya yi mamu yawa.
Yanzu idan ka koma gida, da wani sako za ka je ma da mutanenka?
To mutane na, ina saƙon da zan kai masu, a yi dai mitin na zaman lafiya. To kuma muna roƙo a ƙara mamu mitin ɗin nan, a riga ja mamu mutanen nan mu samu sauƙi mu makiyaya.
Suna na Alhaji Sani Gumi daga kasuwa Awaki, Ibadan.
To me ka aka wannan taro na Sufeton 'yan sanda na ƙasa?
Abun da ya kawo taro na Sufeton 'yan sanda na ƙasa domin wato maganar tsaro ne, yanayin da ake cikin Najeriya ana son kwanci hankali da zaman lafiya.
Babban Sufeton 'yan sanda na Najeriya ya yi magana a game da zaman lafiya tsakanin musamman makiyaya da manoma, tsakanin ƙabilu daban-daban, tsakanin addinai da dai sauran abubuwa. Ya me za ka ce a game da wannan?
Alhamdulillah, wannan bayani da ya yi kyau kuma kan shi muke. Mu musamman ma 'yan arewa mazauna kudancin Najeriya, mu masu zaman lafiya ne kuma muna zaune lafiya, kuma duk abin da muka ga cewa ya zo abin da ya shahi tsaro, insha Allah za mu goya ma gwamnati baya, kuma za mu wato nuna mata ainihin gurbi in akwai su in Allah so domin a samu zaman lafiya.
Mr. Gbanga Bode, manomin da ya halarci taron, ya ce taron ya yi armashi, sai dai ya kamata a ƙara bunƙasa tsaro a faɗin jihar ta Oyo don samun ci gaba.
Ìlú Ọ̀yọ́ ó ti fìdí múlẹ̀, ó sì máa mú oríṣiríṣi nǹkan tí ó mú tẹ̀síwájú wá sí ìlú Ọ̀yọ́.
Wani basarake daga fadar Olubadan na Ibadan ya ce zuwan baturen 'yan sandan a jihar Oyo wani tubariki ne ga jihar ta Oyo, don haka sun ji daɗi ta hanyar ba da kyauta ga shugaban 'yan sandan na Najeriya.
Your coming, we believe, is a blessing. I want to appreciate it by presenting this gift, Inspector General of Police. Father, please, second, yes. We are presenting this shield as a sign of our love, a sign of our respect, and a sign of our full cooperation to the Inspector General of Police.
Taron dai ya sami halartar shugabannin jama'a, ciki har da sarakunan gargajiya kamar su Sarkin Sasa Dr. Haruna Mai Yasin Katsina da dai sauransu.